Kamar yadda aka saba. Da Allah, kana loto ko kalanda, ɗaya daga ciki wanne kake yi? To ni ba na aikata wasu sirrin, amma in kan ba da laƙanin kai tsaye ga wanda yake ma'abocin yin wannan aikin, ba kuma kowa nake ba ba, amma cikin hukuncin Allah, sakamakon waƴansu bayi da na taimakawa suka ji daɗi, suka gode ma Allah, suka nemi alfarma a bayyana ma duniya akwai 'yan uwa irinsu da yawa suna buƙatuwa da irin wannan sirrin, suna ta shan wahala rashin irin wannan. Wallahi abun da suka gani da abun da na faɗa, abun da na faɗa musu ya wuce abun da suka gani ya wuce abun da na faɗa musu. Suka ce na ce musu in dai ka yi amfani da shi a kullum in ka fita za ka samu. Su kuma suka ce ko ba su fita ba ma akan kira su a ce musu ga wani gu an samu gwal, su zo a tona da su ko kuma su zo su tona. To kaga wannan ba kuma ba ne sai nasara. Haka masu kalanda, akwai waɗanda in suka sa niyyan za su canki guri ko kuma su ce ma wani ya canki gu kaza, ba ma fa su su canka ba. Su ce wani ne zai canka, sai su ce ka canki nan, to sai ga kawai Allah ya sa nasara a wajen. Sannan in su za su yi, sai a ga sun yi nasara. Shi ne ake tambayan su menene ya haka haka, ai kaza, ai asiri suke, tsafi ne, sihiri ne, waye duka da sauransu. Ashe aikin na aikin Ubangiji ne. Aikin ba na kowa ba ne, na Ubangiji ne. Allah ka sa mu dace. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah fastaghfara lahum ar-rasul lawajadallaha tawwabar rahim. Komai sila ne, komai dalili ne. In har akwai hanya da za ta sada ka da nasara kowace iri ce, in dai bata ɓata, bata saɓa shari'ar musulunci ba, to ka bi ta domin ka sama ma rayuwanka nasara. Hanya ne mafi sauƙi. Akan samu hawainiya. In aka samu hawainiya akan dake shi ya koma gari. Sai a rubuta kun fayakun na cikin Alƙur'ani guda takwas. In ka rubuta su takwas takwas ne, kowanne sai ka rubuta shi ƙafa takwas. Sai ka wanke wannan ruwan rubutun, sai ka ɗauko wannan garin hawainiyan, sai ka barbaɗa a cikin wannan rubutun, ka rufe shi ya kwana. Da safe bayan ka tashi kafin ka yi sallar asuba, lokacin da ake tashi a yi sallah raka'ataini fijiri, da Allah ka tashi, ka yi alwala, ka yi nafilanka, ka gaya ma Allah buƙatanka. Wannan ruwan rubutu ɗauke shi ka wanke fuskanka da izinin Ubangiji, da niyyan ganin abu ɗaya ko biyu, ko kalanda ko loto ko kuma wannan harka ta zinariya. Duk inda kai ko ka faɗa ko ka gani ko ka je wajen, Allah ya san da samunka a wajen. Sannan in ka nuna ko da ba a wajen ba ne, Ubangiji shi mai iya yin komai ne a lokacin da ya so. Ya iya saukar da nasara da ijaba akan abin da ka nuna kana so, ko kuma ya saukar ma da ikonsa da izzansa a lokacin. To wannan sirri ne mai tasiri. Wannan tasiri yake da shi. Maganin kokwanto ko kuma maganin kar a yi, kar a fara. In kana kokwanto ka aikata. Wannan sirrin ba wani abu, la ilaha illallah. Har kuɗi an mana kyautansa akan wannan laƙani. Manyan kuɗaɗe ma sosai. Da haka muna addu'a da fatan alkhairi. Wannan sirrin a yi amfani da shi, za a ji daɗi. Waɗanda suka nemi alfarman sake wannan sirrin suna nan suna ji. Eh, in Allah ya yarda muna yi muku addu'a da fatan alkhairi.